Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Kunne Nawa. Shirin da muke karanto muku da littattafai, inda a yanzu muke karanto muku littafin nan na Ganɗauki. Littafin da Walin Katsina Alhaji Bello ya rubuta sama da shekaru 70 da suka gabata. Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto. A shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Ganɗauki ke ci gaba da bayaran nan labari cewa tsohuwan nan kuma ta kwaso kayanmu ta hawo da su. To ga dara ga dare. A nan fa aka yi kokuwar sahorami da sahoro. Dukkanmu ba mai iya hawa har ka zo ka same mu. Daga can sai ga Garba Gagari kasam kasam ya ci ko gora da ruwa. Sai muka ɗauki murna da buɗe baki kamar mu haɗe shi. Shi ne ɗaya tamkar da goma, bajimi ɗan bajimi. A nan kuma muka kukkurɓa, hankalinmu ya komo, na ɗaura su na kama ragama muka tafi. A nan muka dakata a shirinmu da ya gabata, halin yanzu kuma za mu ci gaba. Ana cikin gudun nan an tasan mu ƙasar Birnin Gwari, ni sarkin yaƙi na tafi wurin sarkin da kaina na ce, ranka ya daɗe, ga mu korarru, ga turawa biye da mu, ga mu kuma tare da sarkin Gwari Barau. Ka kuwa san abin da yake tsakaninmu da shi. Ban da dole da fin ƙarfi babu abin da zai zaunar da shi a cikinmu. Shi kuwa ba ɓoye yake ba a cikin jarumawa. Ka ji an ce tilas ita kan sa shiri da maƙiyi. Ita kaɗai kuwa ta zaunar da shi nan. Kul muka saki ya shiga Birnin Gwari ya tara bakan da ke cikin ƙasarsa ya nemi saka abin da muka yi masa mun kaɗe. Mun zama gaba ƙura baya siyaki kenan. Sai ko duk a yi mutuwar kasko. Sarki ya ce haka nan ne Ganɗauki, to ina dabara? Dabara tana gare ka, kai ka san abin da ya kamata, ni dai na faɗakar da kai ne, domin kai ne wuƙa kai ne nama. Ya ce a tafi a zo da shi. Da dai na ji haka sai na ɗebi dakaru muka tafi inda yake, muka tarar yana sallar la'asar. Na sa aka kewaye shi da sara da duka. Hurɗa niƙatau kishimi iya mai bardan gwari, duk abin nan sai ya zama a banza, ba abin da ya kama shi a ciki. Na zaburo na kama wuyansa na murɗe da ƙarfin tuwo, na ce in ka san wata ai ba ka san wata ba. Ni baƙi Ganɗauki baran sarki. Da muka zo muka gaya wa sarki hankalinsa ya tashi, dan shi bai umarce mu da yin haka ba. Ya ce ba mai yin wannan aiki sai kai Ganɗauki, haka hankalinka yake tutar na madallatir. Waɗansu kuwa da ba su sani ba suka ce wai mutanen Gwari ne suka aiko wa da sarkin Sudan da labarin halin da Barau yake ciki, don su ma suna gudun kansu. Kada ya shigo garin a tara na tsaye ya kuma zame masu alaƙaƙai ƙadangaren bakin tulu. Saboda haka suka ƙulla wannan makirci wanda ba haka ba ne, jifan duhu suka yi. Iyaka dai mu nemi cikawa da imani cikin musulunci ga Ubangiji bisa ga kowane hali. Haka muka tafi cikin jeji ba cin yau balle na gobe, sai inda muka sauka duka dakaru suka tafi ɗauke, waɗansu ma sai a toye garin a washe su kaf, a sayar da su a kwashe hatsinsu. Waɗanda aka tarar sun gudu kuwa a yi ɓuruntu cikin ɗakunansu a samo ɗan gari da guntun saura a riƙa kawo wa iyali suna ci. Da haka ne har muka isa Fatuka muka sauka, aka kama garin da yaƙi, muka tarar da sarkin Fulanin Fatuka Muhammadu Tukunyar Gwari shi yake sarauta. Aka washe maƙwabtansu duka muka yamutsa ƙasar Zazzau. Wannan abu fa shi ya tada hankalin zage-zage don ba su san inda abin zai tsaya ba. Sarkin Zazzau Kwasau ya yi ta turo bindigogi da mayaƙa zuwa Fatuka don a taimake su, domin ije dukan wanda ya nufi cutar da kai halar ne ga shari'a. Shi kuma matsatse neman abin da zai toshe uwar hanjinsa wajibi ne a gare shi. Tabbas hukunci sai Allah. Wannan zama dai suna ne ana yaƙi da Fatuka amma da Zazzau ake yi. Babu shakka sarakunan Kwantagora kowa ya kama gida cikin Zazzau. Wai za su shiga ciki su zauna ko da me ko da me. Zage-zage suka ce ku bar su korarru ne, ba su yin komai, abinci suke nema. Kuma suka ce su dai ba su yin yaƙi da jinin Shehu, ba a cewa sun harbi tutar Shehu, sai dai Allah ya isar musu. Faɗin haka nan fa sai Allah ya saukar da babban annoba cikin sansani. Ita ce a gana, kaburbura ko ina sai ka ce bungar doya. Ba domin irin Allah baya ƙarewa ba, sai ka yi zato ba za a rage ba a cikin sansanin. A nan 'yan maza suka yi a gana, Allah ya fishe su. Kamar mu bakwai ne muka kwanta cikin bukka ɗaya, ga sanyi ga yunwa, ba wani abu da muke jira sai hukuncin Allah. Wanda duk ya fita ga wannan abu ya san al'amari ga Allah yake. Godiya ta tabbata gare shi, muna fata ya fishe mu dukkan fitinu, ya cika mana da imani, amin. Da abin ya tsananta sai aka tashi daga nan aka koma ƙaya, ashe kuwa ƙayan aka faɗawa. An yi gudun gara an faɗawa zago. Abin ya zama kamar tashi ƙasa koma taɓe. Su kuma aka kama yaƙi da su. Tukare sarkin bakan ƙaya ya yi ɓarna mai yawa a wannan wuri. Har mutane kan ce in rana ta yi tsaka ana yaƙin, Akan riƙa jin aljana tana guda a cikin garin. Da sarkin Maska Halilu ya ga haka, ya ce, kai daga gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. In aka ga gemun ɗan uwanka yana cin wuta, shafawa naka ruwa. Mutanen nan ba gwamutsawa kenan ba, yamutsawa kenan masu yamutsa ƙasa, ɗimawa kenan masu ɗima ƙasa da bindiga. Gwamutsi gaba iyalan Garba wuyar wuri ba ku zo ba, mu dai mun bi ba mu ja da kai daga. Ana cikin wannan yamutsi sai ga Turawa sun iso, su ne rima mai ƙara ƙarfin bango, laɓa-laɓa kankan. Ku fara abinku da wasa, masu niƙa ce maki faɗuwa har ya ƙare ya gaza. Mu kuwa gashi tura ta kai bango domin ba sauran wurin gudu. Suka zo suka kame sarkin Sudan, aka bar jama'a sai ka ce 'ya'yan tsaki ba uwa. Aka watsu cikin ƙasar Kano da Katsina, waɗansu su da Kwantagora har abada. A wannan watsewa fa abin ya ƙara tsananta gwamutsawa, suka zama tamkar kifaye. Sai wanda ya fi wani ƙarfi da iko ya haɗa ɗan uwansa. Mai gajeren asali ya shiga uku a wannan gami. Na ce ina ruwan Ganɗauki, a wanda mutum ke taƙama duka ina da shi. ‘Yan asali in yaƙi, abin ya kai har mutum sai fidda kwarkwara tasa ya sayar don ya samu abin da zai ciyar da sauran, in dai ba ɗake gare ta ba. In kuɗin sun ƙare, gobe kan wata za a faɗa. Wannan irin ɓarna dai sai dai Allah ya sawaƙe. Turawa suka yi ta ƙoƙarin tara jama'a don su koma gida, suna cewa babu sauran yaƙi, ko da sarki muke nema. ‘Yan waɗanda aka samu tukuran gari ya koma da su Kwantagora, suka share toka suka zauna. Waɗansu kuwa sun yi zaune cikin Maska da Bakori da Rogo da Gwangwan da Malumfashi da Kutama da Gwarzo da dai su da yawa cikin ƙasar Kano da Katsina, amma ban da ƙasar Zazzau, domin sun ce kowa ya kashi a inuwa ya barta. Bello kenan sarki, shi kuwa ya ɗebe wa ɗansu rundunan ya nufi Katsina, har Kwatarkwashi har Abarma. A can kuma su waɗanda ke tare da shi suka yi masa mubaya'a suka naɗa shi sarki. Don haka ake cewa Bello sarkin Abarma. Daga can kuma sai ya karkata da jama'ar da ke tare da shi ya nufi gida. A Wushishi aka naɗa Umaru ɗan sarkin Wushishi Ibrahim sarki, domin ubansa ya bi sarkin Sudan sa'ad da aka kama shi a ƙaya. Shi kuwa Umaru sa'an nan yana yaro ƙarami, sai a fito da shi a ajiye shi wurin fadanci. Tafiyar da aka yi da sarkin Sudan, sarkin Wushishi ya ce baya barin ƙanin ubansa ya tafi shi kaɗai, sai dai a tafi da su duka. Abin da ya ci shi ya gama duk da shi. Sarki yayyayi da shi ya koma yaƙi. Da suka iso Zazzau, sarkin Zazzau Kwasau ya zo ya ga sarkin Sudan, sai ya taɓa shi da maganar abin da ya aikata a ƙasarsa. Sai sarkin Sudan ya zaburo masa kamar wuta, mai jimina ya raba su ya ce manya ba sa yin haka. Aka ba sarkin Sudan haƙuri, sa'an nan ya huce. Daga nan suka zarce da shi suka nufi Yola suka bi ruwa da shi. A wannan tafiya Turawa sun ga bidiri da abin mamaki da sihiri da tashin hankali ga sarkin Sudan. Idan suka sa shi cikin ɗakin kwano suka rufe, sai su gan shi a waje yana sallah, ga ƙofar kuwa a kulle kamar yadda take, ga 'yan sanda da soja tsaye bisa ga aikinsu. Idan sun je kogi za su haye, sai ya ƙi shiga jirgi, su su shiga su bar shi a nan, amma sai su tarar da shi a wancan gacin zaune yana jiransu. Idan ya yi hushi sai ya fidda harshensa ya naɗa shi a ka kamar rawani, ko kuwa ya miƙe ƙafarsa guda ta tokar bangon ɗakin da yake ciki. In ya huce ya jawo ta ta koma daidai da 'yar uwarta, ko kuwa ya kira tsuntsaye na dawa ya kama yana wasa da su. Idan ya gaji ya sake su su tashi abinsu. Da suka ga abin ya ci matan lifida sai suka rufa wa kansu asiri suka maishe shi gida don dole ya koma cikin sarautarsa. Shi kuwa sarkin Sudan haka Allah ya yi shi da arziki da nasara tun tashinsa. Abinda duk ake tsoro shi kuwa baya tsoronsa. Abinda duk ake gudu shi ya hayewa. Ga alheri da haƙuri kamar ƙasa, ga yaƙi sai ka ce an taru. Tun da muke ba mu taɓa ganin sarkin da ba shi da girman kai irinsa ba. Magiro ba mamaki na Garba, tsohuwar kura mai riɗa daga kwance, maƙiyansa duka sai da ya ga bayansu. Idan kuma ya kama wasa da doki, in ba wanda ya gani ba ko ya ba da labari sai a ce ƙarya yake yi. Babban abin mamaki dukkan dokin da ya hau ɗaya ne, babu kuma inda ya fi ban sha'awa da ƙayatarwa ga mutane sai kamar in wuri ya ɓaci ya karɓi garkuwa da mashi ya shiga sulke da kwalkwali. Ka ga yadda ake fillar kawuna sai ka yi tsammani lallai shi ba mutum ba ne aljani ne. Amma duk abin nan bai same shi ba sai domin albarkacin iyayensa da kakanninsa, domin shi sarkin Sudan hula biyu kaɗai ke tsakanin shi da Shehu Ɗan Fodiyo. Na ce waɗannan na ga inda tasu ta kwashe tunda yake sun miƙa wuya. Mu muna da sauran rigima idan Allah ya so, sai ma mun taɓa da aljanu har kowa ya ji mu. Ina nan ina ta gararan ba a cikin ƙasar Katsina, sai na ce wa barana in dagana, ba abin da ya fi gare mu yanzu sai mu nufi Sokoto in gano dangina da ke can, kuma mu ziyarci kabarin Shehu.
Amma sai ya ce a lambaran. Ina cikin haramar tafiya sai na ji Sokoto ta fashe. Abin da ya gudana gare mu duka ya same su. Har sarkin musulmi ya yi haramar tafiya hajji. Sai na ga ba gindin zama gare mu a cikin wannan ƙasa. Na ce wa Indagana mu ba abin da ya fi sai mu bi rundunar nan ko hajji mu samu mu yi, domin mu ba mu da wata sana'a sai yaƙi. Gashi kuwa ya yi tasgaro a wannan ƙasa. Shi kuwa sai ya ce shi kan Zariya za shi ya shiga soja. Ka san wanda ya rabu da iyayensa tuni ya saba da shashanci da halin leburanci. Ba shi shirewa sai koyon Allah. Sai ya figi ɗan kesonsa da gammansa na alaru, ya sha shuni ya yi siɗib da jakarsa ta 'ya'yan caca a maki amararsa. Yana cewa sai mu kariya shanun gwamna, jakan sarauniya ba ku da oda. Ya ce mini kai baka rabuwa da ɗauki da duhun kai tsohon najadu wanda ba shi tarar a gayyace shi ga komai. Kana tsufa kana ɗibga kanka cikin halaka, baka da wani zance sai na yaƙi sai ka ce an taru. To Allah ya ba gwano haƙuri. Na yi tagumi na dube shi dai kawai. Na tuna da wahalar da na sha da shi a hanya da renon da na yi masa. Na san ɗan wani ba abin riƙo ba ne. Garba Gagara zai tanka masa su yi rashin arziki na hana shi. Ya ce bari baba, zoman bana a gama shi da karen bana. Da dai riƙe shi ya zauna. Indagana kuwa muka rabu da shi dutse a hannun riga. Daga nan sai na shiga 'yan ƙulle-ƙulle da dabarun neman guziri, na samu 'yan takalmar fatar gwanki na saya wa Garba Gagari, gami da gyanɗama da ruwa da garin suya mai yawa cike da burgami. Na aza masa na cewa uwarsa ta shirya mu tafi, ta ce ta shirya mu tafi, ta ce daga fina sai fina bagwariya ta ƙi zuwa bauta, wai ita za ta zauna ta yi furar madi. Raina duk ya tunzura, na rasa sanin abin da nake ciki. Sai Garba Gagare ya ce baba mu tafi, idan da rabon mu gana da ita sai mu sadu, idan babu kuwa ni ki mini gafara na bi ubana. Sai na ji wani ƙarfin rai ya ƙaru gare ni. Na ce ɗan buzuwar akuya ko bai yi komai ba ba ya yi gashin gatare ba, a gaishe ka gagaro namijin maza. Na ce wannan haka yake, kowa sai ya ji motsin mu in Allah ya so. Na ɗauki ɗamaruna na daji da ɗan kundina na wuridi, na laƙe takobi na babarbara. Gagara shi kuwa ya shiga ɗamara, ya ɗauki kayanmu da asigirinsa da sango muka bi runduna muka tura. Kwance tashi har muka kai dutsen Bima a cikin ƙasar Gombe. A nan kuma Turawa suka tarar da mu, suka watsa 'yar ƙungiyar tafiyarmu. A wannan fitar muka yi fitar gwaza burgami, sai harsashi muke ji tana wucewa ta bisa kawunanmu, sai ka ce tsuntsaye, kai co yaro man kaza. Sai na ji gagarau ya ƙara, na karɓi samfo, na hau kan giwata na shiga ranata. Na ce mun ci mun sha ba domin ku ba, a gaya wa maza gan ɗauki. Da faɗin haka sai na ga sun karaya suka ce shegen ya tsara hanya. Mu mun san sai shi ke iya yin wannan aiki. Daga can Gagare ya ga na yi sanyi, zuciya ta motsa masa ya kutsa cikinsu da babarbara, sai ka ce wanda ya kama girbin dawa. Sai na yi tsaye na zama ma'abban dole, ina cewa Garba Sadauki, Garba Gagare, baƙi da fari Jatau Balarabe. Da muka ga sai mu biyu kaɗai, gashi kuma dare ya yi, sai muka haye dutse, muka tafi cikin wani kogo muka yi kwance baƙui, sai zara izo da salati. Banda makamanmu ba mu tsira da komai ba, rabuwarmu da jama'a kenan, ba mu san abin da ya gudana ba a gare su. Da gari ya waye muka fito muna yawo a kan dutse, sai na bar Garba Gagare a bakin kogo, ni kuwa sai na tafi garin neman abinci. Da na tafi sai ga waɗansu mutane baka bisa baka baƙin irin, sai ka ce tururuwa. Suka kewaye Gagare, ya shiga ranarsa sai kibo suke zuba masa ko ta ina. Ya ce na ci na sha ba domin ku ba, sai ni baƙi ɗan gan ɗauki. Kai maza ba ku san Garba Sadauki ba. Ya fatattaka su ya koma ya zaune sai numfashi ɗaiɗai da yunwa da gajiya. Da na nufo kogo sai na yi ta ganin gawa bisa gawa. Duk hankalina ya tashi. Na ce subhanallahi, Garba sai yan Allah. Na zo na tarar da yaro ko numfashi sai da ƙyar. Na tashe shi na wanke fuskarsa, na ba shi ruwa ya kurɓa. Na ji ya yi ajiyar zuciya, ya ƙyallara ido ya dube ni, ya yi hamdala. Na dubi jikinsa duka na ga babu rauni ko guda. Na duba damtsansa na dama, na tarar da layar ƙaƙakai ka fita tana nan. Sai na ce komai ya yi kyau, kai Garba duk wanda ya goye ka bai yi aikin banza ba. Da haihuwar yuyuyu gara ɗa ɗaya ƙwanƙwal, karo da goma kalacin safe. Na ba shi ‘yar tsara da na ɗibo da gwandan daji ya ci. Na jawo ƙyastu, na hasa wuta, muka gasa rogon dawa muka ci. Muka sha ruwa, muka yi taimama, muka yi sallah. Na ɗauko kundina, na yi wuridina, na roƙi Allah buƙatata. Garba Gagare ya ce amin. Muka shafa. Bayan haka muka ke shinkiɗa, mu huta, sai bacci ya share mu. Da muka farka sai muka ji an daddanne mu. Ba mai iya ko numfashi balle magana. Ashe an tashi da mu tsakanin sama da ƙasa.
Ba a ajiye mu ba sai akan tsibirin Sayalana cikin ƙasar Hindu, sai ga mu a gaban wani sarki wanda babu irinsa ga kwarjini da kyan sarauta. Muka ga jama'a ga su ba fuskar mutane ke gare su ba. Sai muka ji an ce an gaishe ka Jitama, ya ce ungwayya. Ashe duk jama'an nan aljanu ne, waɗancan da Garba Gagare ya yi yaƙi da su, duk su ne suka je farauta. Sarkin nan da muka farka gaba gare shi, shi ya aike su, da ya ji ɓarnan da Garba Gagare ya yi. Don haka ya aiki Jatama ya zo da mu. Ko da ake yi wa sarakuna waƙa ana cewa Jitau hana ƙarya, ashe da aljanun nan ake kamanta su. Shi ne kuma mutum yakan ji da daddare ya danne shi ko numfashi baya iya yi. Haka yakan danna masu su a cikin ruwa ko yara masu wanka a tafki. Shi ne asalin Jitama. Da muka farfaɗo ne sarkin nan ya tambaye mu labarinmu, duk muka kwashe muka gaya masa tun daga farko har ƙarshe. Da ya ga irin halinmu sai ya yafe mana, ya ce waɗannan akan riƙe su domin ɓacin rana. Muka yi zamanmu muka zama 'yan morin gida, muka zama 'yan morin gidan. Ana nan ana nan sai na ga 'yar sarkin nan. Na ce ni ba wadda nake so da aure sai ita. Ita kuma ta ce ba wanda take so sai ni. Uban ya ƙeƙasa ƙasa ya ce fafau, ƙaƙa za a gama mutum da aljani. Ya tara jama'a tasa ya shawarce su bisa ga haka. Sai suka ce masa mutumin nan ɗan sababi ne, gashi kuwa da ɗa shaiɗani, ko shi kaɗai yana tada garin nan tsaye idan ka ce baka bashi. Lalle suna toya mu, ya aure ta da ƙarfi ya kashe ka ya ci sarauta. Ƙasan nan duka ya koma garinsu. Ya ce wannan magana ba a shakka waziri, haka za ta gudana, to ina dabara. Ce ka ba shi ita, amma sadakinta ba ka son dukiya, sai ya kawo maka kan Durungu Hambama ya tafi can ya canye shi, kowa ya huta. Amma ɗan takadarin yaron nan nasa kada ka bari su je tare. Kul suka haɗu, na tabbata mutum ko aljan babu mai iya ja da su. Shi Durungu Hambaman nan mutum duka tsoka guda kenan a gare shi, baya iya hawan doki sai toron giwa. Giginya ita ce gorar mashinsa, don haka ake masa kirari Rabkau mijin Amina, karo da kai ba daɗi. Sai da Garba Gagare ya tafi farauta tare da yara yadda al'ada tasa take, kamar yadda suka same shi a bisa dutsen Bima. Sa'an nan sarki ya kira ni, ya gaya mini duk jawabin nan. Sai na ce an gama, a zo da shi cikin ikon Allah. Faɗuwar gaba hasarar namiji. To ka san inda mutum ya shiga duka baya rasa masoya, baya rasa maƙiya kuma. Abokaina duka suka yi sallama da iyalansu, suka hau suka bi ni, suka ce abin da duk zai sami Gandoki sai ya same mu tare. Ga mu nan ga mu nan gindin wani dutse, wai Tsawo. Muka sauka garin hutawa. Aljanin naka sai na kama dutse da hawa. Da na kai can tsoro ruwa sai na ga wani kogo, ban tsaya wata wata ba, sai na kutsa kai ciki. Sai na ga wani tsoho tukub-tukub shekara 150 cikin kogon. Sai tsohon nan ya ɗaga kai ya ce, kai mutum ne ko aljan? Na ce mutum musulmi sak, batujja ne ga tafarkin basuda ne ga jama'a. Na kwashe labarin abin da ke tafe da ni duk na gaya masa, tun daga farko har ƙarshe. Tsoho ya ce, ohoho, wannan mutum ka shiga uku, ka kutsa kanka cikin halaka. Ko Ganɗauki sarkin yaƙin ɗoki ba ya yi wannan abu ba. Da na ji haka sai sun koyar da kai, na ce sai ni namijin tsaye, ashe ko ina da ruwanmu. Sai ya ƙyale don ya ji labarin duka. Na ƙato sarkin ɗoki. Sai na watsar da wannan magana, na ce kai tsoho me kake bautawa? Ya ce rana. Sai na ce Allah wadanka, rana ai baiwa ce kamar ka. Kai wannan yaro baka ko kunyar furfura ta? Kunyar me ake ga furfurar banza? Kai bautawa Allah wanda ya halicci rana da wata da taurari da sammai da ƙasai, shine sarkin da ya halicci komai wanda muke gani da wanda ba mu gani. Idan kuwa ka ƙi, yanzu da in datsa kanka a gaggauta da ranka cikin wuta. Nan take tsoho ya musulunta. A nan na san rai yana da daɗi. Dubi wannan tsoho har yana jin tsoron mutuwa. Tsoho ya ce bari in taimake ka da abin da muka gada ga iyayenmu tun zamanin Annabi Ibrahim. Ya kawo wani kulki ya bani, ya ce ko dutse ka da ka da shi ya tsage komai girmansa. Ga takobi shafau, komai ka sara da shi ya kare, komai muridancin aljani ya bi ka. Ga sanda idan ka girgiza ta, ƙararta kamar aradu ce, sai tartsatsin wuta ya riƙa fita yana kashe mutane. Na karɓa na gode masa muka yi sallama da juna. Na fito a cikin raina na ce iko ya tabbata ga Allah, shine mai aikata abin da ya so, wani hani kuma ga Allah baiwa ne. Da na sauko abokaina suka ce mai tsaye da kai haka? Na kwashe labari duka na rattaba masu. Sa'an nan muka tashi muka nufi gundurun Hambama.
Muna cikin tafiya sai muka haɗu da wani barde ya shige sulke da buge, ba a ko ganin idonsa. Ya shiga dagagi ya yi cunkus. Muka yi tsammani shine Durungu Hambama. Sai na ce, kai wane ne, mutum ko aljan? Aiko sai muka kama faɗa ba ji ba gani. Ni tattala mutane na duka suka watse. Da ni da shi muka yi ta bugayya tun safe har rana ta take. Daga can sai na husata, na rarumo kafaɗarsa, na yi masa wata irin jinƙa, sai ya yi ƙara ya kwara idonsa. Ashe Garba Gagara ne ɗana. Da ya ji labarin abin da ya faru gare ni, sai ya yi hawa don ya taimake ni. Da muka gamu, ka san yaro da gigi, sai ya rufe halin da yake ciki. Mai sauraro, duba da lokaci a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na wannan mako. Sai wani mako in Allah yarda za ku ji mu ɗauke da ci gaban karatu wannan littafi na Ganɗauki, littafin da Walin Katsina Alhaji Bello ya rubuta. Yusuf Mustapha Batsari suna da na karanto, nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba.